A nan gaba kaɗan sai mun mai da jihar Katsina free education. Za mu mai da free education tun daga matakin JAMB, matakin NECO, har matakin higher institution, ɗalibi zai karatu kyauta. Tunda mun gano babban matsalar abin da yake haifar da matsalar tsaro a jihar Katsina, akwai rashin ilimi a ciki. To, duk mutumin ko da yake da ilimi ba za ka ba shi makami ba ya je kashe ɗan uwansa. Duk mutumin da yake da ilimi ba za ka ba shi makami ba ya je ya tare ɗan uwansa, ya kama shi, ya kidnapping, har ya ce sai an kawo kuɗi. Sunana Honorable Gali Salisu Bakori, mai baiwa His Excellency Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke shawara akan harkokin ɗalibai da kuma matasa. Sannan kuma ni ne sakatare na Lado Development Foundation, wato gidauniyar Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, wacce take fafutuka wurin taimakon talakawan jihar Katsina da kuma ɗalibai na jihar Katsina. To, alhamdulillahi, kaɗan daga cikin aikace-aikacen da muke yi a wannan foundation ta Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, akwai biya wa ɗalibai kuɗin makaranta. Sannan akwai tallafa ma makarantu na Islamiyu da kuma makarantu na tsangaya, wato makarantun allo. Sannan kaɗan daga cikin ayyukan wannan foundation shine ziyartar asibiti domin duba marasa lafiya tare da ba su ɗan wani tallafi wanda za su sai magunguna a asibitoci. Wanda kowa ya sani, duk shekara mukan je asibiti aƙalla sau biyu. Mukan je a watan Nuwamba, sannan kuma mukan je wani lokaci a watan Ramadana domin mu ziyarci asibitocin jihar Katsina. Kowace local government muna zuwa mu ziyarci asibitoci domin mu ba marasa lafiya tallafin kuɗi, da kuma masu jinya, masu kula da marasa lafiya, su ma a ba su tallafin kuɗi domin su rage raɗaɗin sayen magani. Sannan wannan foundation bata tsaya a nan ba, takan taimaki mutane marasa galihu, takan taimaki mutane masu nakasa ta musamman waɗanda ake kira people with disabilities. To, alhamdulillahi, idan muka dawo ta ƙarƙashin ofis ɗina na mai bashi shawara akan harkokin ɗalibai, mun yi aikace-aikace na biyan kuɗin makaranta a wurare daban-daban. Mun fara tun daga biyan kuɗin jarabawar JAMB, wato jarabawar da ake yi ta share fagen shiga jami'o'i. Sannan muka zo aka biya ɓangaren tallafin NECO, jarabawar da ake yi ta gama secondary schools. Sannan muka je jami'o'i da College of Educations da polytechnics, muka tallafa ma ɗalibai 'yan asalin jihar Katsina da ma waɗanda ba 'yan jiha ba, in dai suka buƙaci taimako daga wannan foundation, ana taimaka musu. To, alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko zan fara bayani da aikin da muka gabatar na JAMB. Alhamdulillah, aikin JAMB mun yi ƙoƙari mun ziyarci santoci manya-manya guda uku. A Funtuwa Zone mun ziyarci santar da ake kira Z Alpha, inda duk waɗannan local governments ɗin da suke wannan yankin, ɗaliban suka tattaru a Z Alpha, aka yi musu data capturing, sannan aka yi musu payment ɗin kuɗin JAMB. Sannan muka gangara Daura Zone, inda muka yi a Zonal Education Quality Assurance, ZEQA, inda aka tattara ɗaliban yankin Daura Zone gaba ɗaya, aka biya musu kuɗin JAMB a wannan wuri. Sannan muka dawo Katsina Central, inda muka yi a Barda College, muka tattara su ma ƙananan hukumomin da suke ƙarƙashin Katsina Central, aka biya musu kuɗin JAMB a wannan rana, a wannan lokaci. Kuma ɗalibai da dama sun rabauta da wannan tallafi na jarabawar JAMB. Kuma alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Me yasa na ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ɗaliban nan da suka fito da sakamakonsu na JAMB, daga mai 200 sai mai 300 sai mai 220, daga masu medicine, za ga masu 200 da wani abu duk medicine za su iya karanta, ko pharmacy ko wani makamancin haka. Saboda haka masu ƙarancin waɗanda ba su samu maki ba su ne suka samu irin maki 180, 190. Kaga alhamdulillahi, abin da ake so, ɗaliban nan da suka ci jarabawan nan sun yi ƙoƙari su samu admission. Admission ɗin ma in sun samu, sanata zai zo ya taimake ku ku karatu. A nan gaba kaɗan sai mun mai da jihar Katsina free education. Za mu mai da free education tun daga matakin JAMB, matakin NECO, har matakin higher institution, ɗalibi zai karatu kyauta.
Tunda mun gano babban matsalar abin da yake haifar da matsalar tsaro a jihar Katsina, akwai rashin ilimi a ciki. To duk mutumin ko da yake da ilimi, ba za ka ba shi makami ba ya je kashe ɗan uwansa. Duk mutumin da yake da ilimi, ba za ka ba shi makami ba ya je ya tare ɗan uwansa, ya kama shi, ya kidnapping, har ya ce sai an kawo kuɗi. To amma idan mutum na da ilimi, hakan ba zai faru ba. Bayan mun kammala aikin JAMB, sanata ya ce a garzaya ɗaliban nan da suke gama sakandare, su ma a biya musu kuɗin NECO, inda alhamdulillah wasu principals ɗin sun ba mu haɗin kai, wasu principals ɗin kuma ba su ba mu haɗin kai ba. Duk makarantun da suka ba mu haɗin kai, alhamdulillah, mun biya musu kuɗin NECO, tunda ba wai individual ake biya ba, a'a, muna haɗawa in group. Misali makaranta, misali KCK mutum 20, misali Barda Katsina Government College mutum 30, misali Kambarawa mutum kaza, misali Tsanni mutum kaza, Government College kaza, wuri haka haka. Adadin waɗannan kuɗin sai a fito mana da Remita, sai mu sanya wannan kuɗin a wannan Remita ɗin, ɗaliban su je su yi data capturing, su jarraba wasu. Yanzu gashi nan satin nan mai zuwa za su fara jarabawa. Kuma muna gaya muku, ku waɗannan ɗalibai, muna muku albishir, duk wanda ya ci 9 credit to ya ƙoƙari ya samu admission, za mu ba shi automatic, zai ci gaba da karatu insha Allah a wannan foundation. Bayan mun gama da aikin NECO, sai muka garzaya higher institutions. Dama muna yi, kowa ya sani. Mun yi a FCE Katsina, inda akalla mutum 537 suka amfana. Muka garzaya wa makarantar Umaru Musa 'Yar'adua University, inda akalla sama da mutum 3,000 suka amfana da tallafin karatu. Muka garzaya Federal University Dutsin-Ma, inda nan ma akalla ɗalibai sama da 3,000 da wani abu suka amfana da tallafin makaranta. Ba mu tsaya a nan ba, sannan muka tafi Bayero University Kano. Duk ɗaliban da suke Bayero University Kano ɗan asalin jihar Katsina, sama da mutum 800 da wani abu, an biya musu kuɗin makaranta, da masu karantar digiri ta farko, da masu karantar digiri ta biyu. Kai, sanata cewa in ma professor kake karanta, matuƙar akwai kuɗin da zaka biya na research, sanata ya ce a biya maka. Wannan ɗaya daga cikin adalcin sanata ne da tausayinsa a cikin al'umma. Sannan ba mu tsaya a nan ba, sanata ya ce a garzaya a tafi Ahmadu Bello University da ke Zaria. Can ma akwai ɗalibai asalin jihar Katsina a wancan makaranta. Nan ma muka je, akwai Center of Division of Agriculture, an biya ma ɗaliban. Akwai masu affiliating na irin 'yan makarantar FCE Katsina, FCE Zaria, su ma duk sun shigo, an biya musu. Nan ma aƙalla mutum 300 da wani abu suka amfana tallafin karatu daga Lado Development Foundation. Ba mu tsaya a nan ba, sanata ya ce ai maza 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 a waiwayo ɓangarori daban-daban, ɓangaren a waiwayo wani ɓangaren. Wani ɓangare kenan? Ɓangaren su ma almajirai masu karatun allo, kar a basu a baya. Sanata ya ce a kai musu makwanci, abin shimfiɗa kenan. Muka ɗauki tabarmi, muka bi tsangaya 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 tsangaya, muka ba su tallafin tabarmi, aka ba su butoci wanda za su yi alwala su bauta wa Allah. Sannan aka ɗauki ƙur'anai bugun Warshu, aka ba su hizu 10, hizu 5, hizu 20, hizu 30 da hizu 60. Haka muka bi muka rarraba su. Sanata ya ce ba iya ɓangaren ku masu karatun allo tsaya ba, a'a, ɓangaren islamiyu su ma a duba su. Muka riƙa bi islamiyya islamiyya, ana ba su tallafin tabarmi da butoci da ƙur'anai su ma. Aka ce, sanata ce a ƙara komawa ɓangaren masallatai. Muka bi manya-manyan masallatai, wasu na Juma'a, wasu kamsu salawat, a cikin birnin Katsina da a cikin Funtuwa, yankin Funtuwa da kuma yankin Daura, duk aka rarraba waɗannan abubuwa. Wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Kuma ina so in sanar da al'ummar jihar Katsina, mu babu ruwan, ba ma sa siyasa cikin wannan aiki, ba ma siyasa a cikin wannan aiki. Tun da muke aikin nan, ba mu taɓa zuwa yara sun sanya layi ba mun ce ɗan APC ya kauce, ɗan PDP ya tsaya kan layi. Ba mu haka. In mun zo ɓangaren aikin foundation, ba magana siyasa. Ɗan APC ne kai, ɗan PDP ne kai, ɗan APGA ne kai, ɗan Labour Party ne kai, ɗan NNPP ne kai, kai ko ɗan wace jam'iyya ne, matuƙar kana buƙatar taimako, to alal haƙalla za ka zo ka bi layi, za a biya maka kuɗi. Babu ruwanmu da siyasa. Sannan ina so in sanar da waɗannan mutane waɗanda ba su ba mu haɗin kai ba lokacin da muke aikin NECO, suna cewa suna tsoron kada wani abu ya same su.
A bisa adalci na mai girma gwamna, mun sani gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, ba zai hana duk wani aikin alkhairi ba da za a yi shi a cikin jihar Katsina. Ita gwamnati faɗi gare ta. Idan aka ce komai gwamnati za ta yi, sai mutum ya gama shekarunsa ma bai taɓa wani ɓangaren ba. Amma idan aka ce mai kuɗi wane da wane da wane, inda gwamnati bai tallafo ba, mai kuɗi wane ya tallafo, inda gwamnati ta manta ba ta tallafo can ba, mai kuɗi wane ya tallafa, sai ga al'umma sun ci gaba, sai ga jihar ta ci gaba. Ba wai a ce a wai kawai gwamnati komai gwamnati za ta yi ba. Shi sanya muka shigo muka ci to sanata ya ce a je a tallafa ma bayan Allah nan. Mun sani cewa duk wani aiki da za mu yi na alkhairi na foundation, mai girma gwamna zai hana ba, so da aikin jihar Katsina ne, aikin taimakon al'umma ne, gina al'ummar jihar Katsina ne. Mu kun ba ruwanmu da siyasa. In lokacin zaɓe ya yi, ya rage na kai mai zaɓe, ka tsaya ka duba wane ne ya cancanta ka zaɓa. Mu dai aikin mu shine a tabbatar da cewa ɗaliban da suke buƙatar taimako an taimake su, ko al'ummar da suke buƙatar taimako an taimake su. Sannan ina so in sanar da al'ummar jihar Katsina cewa wakilanmu na ƙananan hukumomi 34 suna nan sun duƙufa suna karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma. Za mu duba duk wanda aka kawo mana ƙorafi, wane ne ga matsala ta same shi wuri kaza, wane ƙila ya karye, wane ƙila gini ya faɗo mishi ya samu matsala. A'a, za mu karɓi waɗannan ƙorafe-ƙorafen, za mu duba shin wannan abin da aka mana sahihin labari ne ko a'a an lullaɓe kura ne da fata akuya. In abu ne sahihin labari, sai mu je mu kai tallafin mu a wurin. Muna nan insha Allahu al'ummar jihar Katsina za su amfana ta kowane ɓangare. Sannan mata na cikin gida su ma albishirinku, sanata ya bai ce a baku a baya ba. Akwai tsari da za mu fito da shi kwanan nan waɗanda za a koya muku yadda ake sana'o'i kala-kala. Sana'ar man shafawa ne, dangwaliya ba, akwai man shafawa da ake dan dangwaliya ɓannan da ga ₦50 ake sayar da shi ko ₦100, kina dan kukkullawa. An baki jarin 10,000 ko 20,000, kika je kina dan kukkullawa, kika ga kin samu kin dogara da kanki. Sannan kuma wata ma marayu aka mutu aka ba mata, ƴaƴan suna nan marayu ne, mijin ya mutu, babu abincin da za su ci. To shi sa sanata ya ce kuma ba za a baku a baya ba, da yadda Allah za a zo a tallafa muku, za a zo a kuma a yi muku abin da ya kamata domin al'ummar jihar Katsina su amfana. Lallai waɗannan ɗalibai, muna kuma ƙara kiran duk ɗalibin da ya rabauta da wannan tallafi na mai girma Khadimul Ilm wal Masakina, wato sanata Excellency Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ya ma sanata addu'a da fatan alkhairi, sannan ya ma iyayensa addu'a, Ubangiji Allah jikan mahaifansa, sannan dukkanin buƙatun shi na alkhairi Allah ka biya masa. Sanata yana kyakkyawar zuciya, da Allah zai sa a jihar Katsina a samu irin Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke mutum uku, da jihar Katsina ta kece raini a cikin jihohin Najeriya. Saboda haka nake kira ga waɗannan ɗalibai waɗanda aka biya ma kuɗin jarabawa na JAMB da NECO. To waɗanda aka biya ma kuɗin NECO ɗin su dage su cinye 9 credit. Duk wanda ya ci 9 credit, in Allah ya so ya samu admission, ya kawo mana cewa mu muka biya mashi, sannan kuma gashi ya samu 9 credit, za a samu masa, zai samu admission Allah ya so da kuma a biya mashi a university da yake so ya karatu. Saboda haka mun ji daɗi, mun gode da irin haɗin kan da al'ummar jihar Katsina suke ba Excellency Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Sannan kuma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke ya ce a sanar da ɗaliban nan na jihar Katsina, nan gaba kaɗan ba ma wai iyakacin a ƙasa Najeriya za a tallafa muku ba, a wasu ma ɗaliban za a riƙa ɗiba su a kai su ƙasar waje da Allah su yi karatu. Mu ɗin nan mun sani sanata mutumin kirki ne, shekarar mu kusan 10 wani abu ba shi da kujera ko ta kansila, amma ayyukan da yake yi a jihar Katsina gashi nan ko ina ya zama hantsi leƙa gidan kowa. In baka amfana ba, wani naka ya amfana. Wannan kenan.